Barka da zuwa Abubakar Manu TV. A yau za mu kawo muku labarun da mun samu a ranar yau, insha Allah. Sai mu fara da labarinmu na farko. Cikakken 'yan jarida na ƙasar Nijar wacce ake kira da Samira Sabo ta wallafa bisa shafinta, ta ce a ranar yau misalin ƙarfe 12:25 ta haɗu da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a kusa ga wata kwaleji da ake ce ma CG Bensanki da ke babban birnin Yamai, inda yake tafiya a shi kaɗai ba tare da 'yan rakiya ba, ba tare da kamar aza jami'an tsaro don tattare hanyoyi don ya biyo shi wuce. Inda an ka tace ta gane da idonta, kuma an samu mutane da yawa wanda sun ce su sun ga shugaban ƙasa yana tafiya, yana yawo cikin babban birnin Yamai, yana bi lungu-lungu don ya diba maka ya san yadda talakawan shi suke rayuwa. Sai kuma rahotonmu na gaba, inda har yau dai cikakken 'yan jaridar na 'yan ƙasar Nijar mai binciken ƙwaƙwaf na abubuwan da ya shafi ƙasashen duniya baki ɗaya, musamman ƙasar Nijar ko ƙasashen Afirka, inda kuma ta sake wallafa wani bayani da take cewa takaddamar da ke tsakanin Mali da France ta kai a ƙasar Faransa an katse ko an tsaida tashar a babban talabijin na ƙasa na ƙasar Mali, inda ba zai baya aiki kuma ba za a kama shi a duka faɗin ƙasar France kenan ba. Sai rahoton mu kuma na gaba akan dangane da abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, ko mu ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mina ta Nijar, dangane da buga wasan da sun kai a jiya, inda wasa ta ƙare 6-1, inda ƙasar Algeria ta lalata ƙasar mu Nijar da 6-1. To sai wannan shahararren ɗan siyasar ƙasar Nijar wanda an kai san da Umar Abdulrahman, kuma ɗan fafutuka ne, wanda ya wallafa cewa kusan miliyon 105 na sefa wanda an ka kashe a cikin shirye-shiryen ƙwallon ƙafa ta ƙasar Nijar, inda ya ce kuma gashi abin bai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, inda ya tuna tsohon koci na Mena wanda ɗan ƙasar Nijar ne, wanda shi na koci na farko wanda ya jagoranci ƙasar Nijar har ta tai kofin Afirka na farko, inda kuma ana shirye-shiryen zuwa an kai magabata sun ka nuna ya kamata a kawo ni, inda kuma an kawo ni har yau dai Nijar ba ta taka abin a zuwa gani wurin bugun kofin na Afirka ba. Har yau kuma an ka sake ba shi shugabancin, kuma da nan kuma ya sa Nijar ta samu zuwa karo na biyu, kuma wurin a ta an ka ɗauko wani koci farar fata. Inda nan kuma nan take ba da wasu masalai guda uku, ya ce ƙasar Algeria ma da ta lallasa ƙasar Nijar da ci 6-1, ya ce kocinta mai horar da 'yan wasanta ɗan ƙasar Algeria na. Ya koma cewa Burkina Faso sun yi wasa da Nijar kuma ta lallasa Nijar 2 da banza, kocinta ɗan ƙasar Burkina Faso ne. Ya kawo cewa kocin ɗan ƙasar kocin ƙasar Mali ma da take taka rawa a zuwa gani a nafiyar ƙwallon ƙafa ta Afirka, kocinta ɗan ƙasar ta na Mali. Ya kuma ba da wani misali, koci a ƙasar Senegal da ke taka rawa a zuwa gani a nafiyar Afirka a duniya baki ɗaya a fannin ƙwallon ƙafa, ya ce kocinta ma ɗan ƙasar Senegal na. Ya ce to me ya samu ƙasar mu Nijar ba za ta ɗauko kocinta ɗan ƙasar ba? Sai rahotonmu na ƙarshe, kuma ce labarunmu na ƙarshe a wannan lokaci, a ƙasar Larabawa sun kama wani ɗan ƙasar Kamaru wanda yake yawo masallatai, ya ce shi Kirista ne, yana son ya karɓi addinin Musulunci, sai a yi mai goma ta arziki, a yi mai gudunmuwa da ya shigo addinin Musulunci da kuma wasu kayayyaki da kuɗaɗe, da ana nuna mai farin cikin shigo shi addinin Musulunci. Sai kuma bayan an yi mai wannan a masallatai na musulmai, sai ya sake kewaya a masallatan Kiristoci, ya ce shi ma Ya kawo kai ne musulmi ne, amma yana son ya zan kirista. Har wa yau a nan ma sai a yi mai goma ta arziki. To yanzu duk wani ta cika ya shiga hannun jami'an tsaro. To sai dai mu ce Allah kiyaye, Allah sa kuma fi ƙarfin zuciyoyin. To ƴan uwa, kar ku manta da yi mana subscribe da like da kuma comment ta ƙarƙashin bidiyon mu na neman.